Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa wannan lokacin, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan alama ne na ko kuma in ce haka za ka gani idan ka buɗe application mai suna PowerPoint ko kuma a ce Microsoft PowerPoint. So wannan abun da muke gani wurare daban-daban, wurare ne da za su taimake mu mu yi rubuta project namu ko kuma rubuta abin da muke so mu yi akan misali akan computer. So kamar yadda muke gani a nan, idan na zo nan na zo insert a nan haka, zan iya sa in na zo nan ga text box, kawai sai in zo in yi rubutu. Misali sai in zo in ce computer class. Wannan computer class da na rubuta haka, gashi na rubuta wannan rubutu, na ce wannan rubutun mu na farko kenan, computer class. So mukan iya zuwa ko mu mai da waɗannan rubutu manya ta hanyar highlighting. Wannan gabatarwa ne kawai a darussan computer, so ba za mu yi bayanin komai da komai ba. So wannan computer, in muka zo za mu ƙara girman su, sai mu zo wannan wuri. In muka taɓa nan, za mu ga za mu iya girmama su iya numban da muke so. In na kai su 40, ga girman su a 40, 48. So computer, wannan misali computer kenan. So akwai wasu abubuwan da za ka iya yi akan wannan rubutu, amma sai ka yi highlighting. Idan ka yi highlighting kamar haka, so kana iya zuwa ka canza musu colour rubutun. In ka taɓa nan, za mu ga kala, sai ka sa musu kalan da kake so. Misali yanzu bari in zaɓi green color ɗin nan. So kaga rubutun nan sun zama green. Har yanzu in kana so ka canza wani abu, ka yi highlighting wannan rubutun, mu zo mu sa wani abu kamar irin bold, ma'ana mu yi su su zama wanda misali su ƙara kauri. In nayi haka na sa bold, in nayi haka na cire, na sa na cire. So kana ganin dai bambanci. Sannan zan iya sa underline. In muka duba nan, zan sa underline haka, na sa musu layi a tsakiya. Wannan duka aiki ne na misali idan ka yi highlighting za ka iya su. Sannan kuma kana iya misali ka canza kalma a cikin kalman nan, ka canza baƙi ɗaya kawai kala, sai ka zo kamar P, sai ka highlighting iya P ɗin, sai ka zo ka canza masa kala. In muka duba nan, za mu iya sa ja. So duka wannan aiki ne da za ka iya yi ta amfani da PowerPoint presentation package kenan. Wannan application da shi ne muke yawan amfani da shi wurin yin darussanmu a kan abubuwa daban-daban. So wannan yana da kyau ya zama mutum ya iya amfani da su sosai, musamman kai ɗan makaranta ne, a'a kai ɗan duk wani abun da za ka yi presenting abu, wannan yana da matuƙar amfani. So wannan ɗaya daga cikin application na Microsoft ne da ake gaya musu Office. To in ka sa Office, kana da irin waɗannan ababe gabaki ɗayansu. So wannan shine abun da zan nuna mana a yau, sai mun haɗu a wasu darussa na gaba inda za mu ƙarasa bayaninmu akan application daban-daban. Wannan kawai kasance mun gama darussanmu na introduction to computer, mun yi history of computer. So wannan na ɗan nuna mana da practical namu zai kasance, kuma kamar yadda kake gani haka, haka za ka gani lokacin da muke class, kuma za ka ƙaru da abubuwa daban-daban. So don haka in kana so ka ci gaba da misali ganin irin waɗannan darussa, ka yi subscribing, sannan ka yi liking, sannan kuma ka yi sharing lesson nan. Mun gode sosai, sai mun haɗu a cikin darussa masu zuwa.